Mu ba da gini bikin da gwamnatin garin nan. Mu dai anan babu abin da za mu ƙara cewa sai dai mu ƙara ba da haƙuri. Kuma sauran mutane da ake zuga ku fito ku yi waɗansu bidiyoyi da sauransu akan shugabanni, kun ga gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ba da bayan haka, mutum ko bai yi niyyar yin bidiyo akan wani ba, za a yi ta zuga ka a comment section, ka sa hoton wani, ka sa hoton shi. Idan baka sa hoton shi ba, tsoron shi kake ji ko wani abu. To wannan an gizo mai kantu ake wa mutum ruwa. Kai baka da ra'ayin kanka, sai wani ya sa ka yi abin da za a yi. To dan Allah dan Annabi, muna ba da haƙuri, muna kira ga baki ɗaya sauran al'umma, ku fito ku taya mu yaƙi. Afuwa muke nema. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, sannan kuma a kiyaye. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ni dai anan ba zan daina ba kowa da kowa shawara akan wannan abubuwan da suke faruwa ba. A daina zuga ku ta kasan comment section a ce wai kuna jin tsoron mutum, ku sa hoton shi ko kuma ku kama suna ko wani abu. Da yawa za ku ga bidiyoyi na, duk bidiyoyin da zan yi ba na kama sunan mutum ko kuma in sa hoton shi ko wani abu. Zan yi bidiyoyi na ne in yi maganganu. Mutum har in ya san cewa ina da matsala da shi, to ya san cewa da shi nake direct, ba sai na sa hoton shi ba ko na kama sunan shi ba. Dan Allah dan Annabi a kiyaye. Ni nan shawara ta, sauran yan TikTok ga baki ɗaya na arewa da mu ga baki ɗaya, dan Allah dan Annabi mu iya harshen mu, mu iya harshen mu, a daina zuga mu, a daina zuga mu. Kun ga dai abin da ya faru, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Yanzu shi gashi can a cikin jagwal, mu ga mu nan mun kici mun kisha, mi nan yu, mi nan yu, mi nan yu, ga baki ɗaya mun kasa bacci saboda mutum ɗaya na cikin mu, saboda halin da ya shiga. Amma insha Allah cikin hukuncin Ubangiji komai zai wuce. Bisalam ma'asalam, muna roƙon afuwa, Excellence.